Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Ko da ya isa unguwar malamai, so yayi ya wuce gidan Seminal ɗin kai tsaye, sai kuma wata zuciyar ta hana shi. Don haka sai ya ci birki a ƙofar gidan Similat. Kasancewar shi zaka fara isa kafin gidan malam. Cikin masu gadin gidan yayi magana da wani akan yayi masa kiran Milat ɗin. Babu daɗewa ko sai gata ta fito. Saboda ba sai da magana da Musti ba, ya ce mata zai ba da sako a kawo mata. Amma sai gashi bayan fitar ta ta ci karo da Bash. Bash dai tsohon saurayin Minal wanda ya yi ɗawainiya da su a shekarun baya. Lallai Maryam bata yi ƙarya ba da ta ce ya canza, domin kuwa da gaske ne ya canja ɗin, ya ƙara girma da cikar kamala, ga kuma arzikin da ya ci uban nada. Fara'ar dole ta aro ta yafa wa fuskarta a sanda ta ƙarasa inda yake. Ta cewa nake gani yau a ƙofar gidan namu kamar Bash ɗinmu. Ni ne dai Bash ɗin Minal, ba gizo idanuwanki suka yi miki ba. Jamila, ya gida, ya kwana da yawa? A'a, ai ni bai kamata in tsaya ko gaisuwa mai ba. A ce kana raye sai yau zaka neme ni tsayin shekarun nan, ina ka shiga ne Bash? Yace ki yi haƙuri, na yi laifi, amma bana ƙasar ne shi yasa ban neme ku ba. Na bar ƙasar ne ba a cikin hayyaci na ba. A san da abubuwa suka daidaita kuma ba ni da ƙwarin zuciyar da zan iya zuwa unguwar nan, shi yasa ban neme ki ba sai yau. Ina fatan za a yi min afuwa. A haba dai, babu komai wallahi, komai ya wuce ai. To ya bayan rabuwa da rayuwa kuma? Duk da dai alhamdulillah yanda na ganka na san an samu ci gaba sosai. Ya madam da yara to? Dan na san ba za a rasa ba duba da shekarun da aka ɗauka. Guntuwar murmushi yayi kafin ya amsa masa da cewa alhamdulillah, sai dai iyalin da kika tambaya ne har yanzu babu. Sai dai muna fatan wannan karan a dace tunda shekarun baya dai an kasa ni. Ya karasa faɗa idanuwansa a kanta. Murmushi ita ma ta yi bata amsa masa ba, sai da ya ɗora da cewa ɗazu na ga Minal tare da wannan yayan nata na Tudun Wada. Mun kuma haɗu da Maryam da wata ƙawarta, dukkaninsu a cikin ABU. Sai dai ita ƙawar ta yi wasu maganganu wanda ban gane ba, shi yasa na zo nan. Na so in wuce gidan su Minal ɗin ne kai tsaye, sai na ga ya dace na fara ji ta bakinki, duk da ban sani ba ko kina gida ko Allah ya sa kin yi aure. Sai da na zo ne mai gadin naku yake ce min ai kina nan. To mu shiga daga ciki mana, na san baka san an sa ranar aure na ba. Wannan satin mai kamawa zan yi aure. Kaga babu daɗi mutane su ganni tsaye da kai a nan, don haka bismillah mu shiga daga ciki, ina ganin hakan zai fi ko. Cikin suka shiga suka nemi waje a farfajiyar gidan suka zauna. Bari in shiga in kawo maka ruwa. Yace ba buƙata, ki bar shi kawai, nagode. Okay, tunda ka ce haka, yanzu me kake son ji daga gare ni? Ta tambaya tana bin sa da kallo, tunda har yawan ko kafafunsa ya zo har nan ta san gaskiya yake son ji daga bakinta, don haka babu amfanin ta ɓoye masa. Yace ina son in san komai. Idan nace komai Milat, ina nufin komai, kar ki ɓoye min akan Minal. Gyara zama ta yi da kyau kafin ta fara da cewa kamar yadda ka sani a shekarun baya da suka wuce, kai da Minal duka mun shaida kuna son junanku. Na san kayi bakin ƙoƙarinka wajen ganin ka shawo kanta akan ta baka dama ka gabatar da kanka a gaban iyayenta, amma hakan bai faru ba har zuwa san da komai ya faru. Ta sha faɗa mana yadda kuka yi da ita akan hakan. Na san a lokacin zaka yi zaton ko ba ta son ka ne shi yasa, amma ita a gefenta ba haka ba ne. Ta ki yarda ka gabatar da kanka din ne kawai saboda ta san da zarar ka kai maganar gidansu to zancen aure za a yi, saboda kai ma ka san yaran gidansu ba a bari su kai har matakin da ita ta kai a lokacin ba tare da an aurar da su ba. Wallahi wallahi tallahi Bash, Minal bata ci amanar ka ba, ta kuma so ka da dukkan zuciyarta a wancan lokacin. Idan baka sani ba bari in faɗa maka, idan kuma ka sani hakan zai zama maimaici ne a gare ka. Ita kanta bata san cewar ita ma tana cikin waɗanda za a aura wa aure a wannan lokacin ba, har sai ana igoba ɗaurin auren nata. Ta yi kuka sosai, babu kalar borin da bata yi ba akan bata son auren nan, amma kuma bata isa ta canja abin da Allah ya riga da ya kaddara zai faru a lokacin ba. Sai dai kuma duk halin da take ciki bata manta da kai ba. Ina da labarin kiran da Anta Hassana ta yi maka domin a wajen Minal ɗin ta karɓi namba ɗinka. Ka yi haƙuri, a lokacin ne da Maryam mun kasa zuwa asibitin da aka kwantar da kai duba ka ne saboda ba mu san wane idan za mu kalle ka ba. Mun yi zaton cewa zuwan namu zai iya zama ƙarin tsanani a gare ka. Katse ta yayi saboda shi ba wannan labarin da ya riga ya wuce yake son ji ba. A'a, halin da Minal take ciki a yanzu shine damuwarsa. Yace yanzu Minal tana ina? Tana Tudun Wada gidan Hajiya. Aurenta da sarki ya mutu a watannin baya. Hakan ne yasa ta koma can gidan da zama. Me yasa bayan da auren ya mutu daga ita har ku babu wanda yayi tunanin nema na? Saboda a iya sanin mu baka ƙasar, kuma ko kana ƙasar ma ai hakan bai dace ba, tunda ni dai na san kayi aure. Yanzu da Allah ya sa kai ka tarin ganin ta.
Ba gashi ka biyo sahu ba? Eh, bana ƙasar kuma har na yi auren kamar yadda kika ji, sai dai kuma ni ma mun rabu da matar. Ayya, to Allah ya zaɓe mafi alkhairi, cewar Milat. Ya ce amin. Milat, me ke tsakanin AK da Minal? Domin a yanda na gansu jikina ya bani cewa akwai wani abu a tsakaninsu, kuma ita waccan yarinyar da na gani tare da Maryam ta ce min wai shine mijin da Minal ɗin za ta aura. Shi yasa na zo don ina son in ji gaskiyar komai daga bakinki, don na san ba za ki yi min ƙarya ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana kau da kanta gefe, don yanda ya tsare ta da ido ta san gaskiyar maganar yake son sani. Kai, Sultana dai ba ta ji, in ba shagen surutu ba me ya kai ta wani ce masa yake ne mijin da Minal ɗin za ta aura bayan sun shaida mata komai da ke tsakanin Bash ɗin da Minal? Aida ta yi shiru da bakinta, ba lallai ya san cewa auren ya mutu ba. Sai da ta yi gyaran murya kafin ta amsa masa da cewa ita fa yarinyar nan da ka gani shegen iyayi ne da ita, ko kuma dai kayi wani abun ne ka ɓata mata rai shi yasa ta faɗa maka hakan. Ni dai na san akwai kyakkyawar alaka a tsakaninsu kamar yadda kai ma ka san shi ɗin ɗan uwanta ne. Bayan haka kuma ban san wani abu ba, zai fi dacewa ka tunkari Minal ɗin ku yi magana kai tsaye ta yadda zaka ji komai a bakinta. Sun ɗan yi hira kaɗan kafin ta rako shi ƙofar gida suka yi sallama. Shi ya shiga motar sa ya tafi, ita kuma ta dawo cikin gida. Tana shiga gidan Maryam ta fara kira, ta faɗa mata cewa su zo ita da Sultana su same ta a gida tana jiran su. A wannan ranar kuma Sultana bata dawo gidan Hajiya ba, a unguwar malamai ta yi zamanta saboda sun yi zaton cewa tunda ba shi ya san inda Minal take zai je can ya neme ta. Washe gari AK, Hajiya da Minal suna zaune akan dining suna karin kumallo. Wato dai Hajiya bata ƙara tabbatar da cewa soyayya yana sa mutum ya zama wani abu daban ba sai yanzu da so ya damƙe mata wuyan ɗan mai ƙarfi. Gayen nan fa gaba ɗaya ya fitsare kafafuwansa, ya yi fatali da wani abu da ake ji idan ana gaban surukai mai suna kunya. Dan dai Hajiya ko tana wajen ko bata nan babu abin da ya dame shi, zai aiwatar da abin da ya yi niyya ne kawai abinsa. Domin dai tun da ya dawo daga masallaci yana komawa ɗakinsa kayansa ya tattaro, shi da suka bir wani yaronsa ne da ke masa aikace-aikace idan yana gari. Ya dawo da su sashen Hajiya, a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan ƙasa ya zuba kayan. Duk wani abu na buƙata nasa sai da ya sa suka bir ɗin suka kawo masa. Tun da farar safiya masu aiki suka zo suka fara aikin yi wa gidan kwaskwarima, inda duk yake buƙatar gyara an gyara, sauran kuma ko ina aka bi shi da sabon fenti. Gyara sosai ake yi wa gidan wanda ba dan komai ake yin sa ba sai dan shirin bikin Musti. Hajiya ta yi mamakin ganin AK ya kawo kayansa sashen ta, don haka gaza yin shiru tai sai da ta magantu. Ta ce kai, wai na ce wannan kayan naka da na ga ka kwaso ka dawo nan, kana nufin ƙaura kai daga can sashen naka ka dawo nan ko kuwa? Ke ma dai Hajiya kin san bana son kamshin sabon fenti ne kawai. Zan zauna a nan ne na 'yan kwanaki kafin ranar bikin zan koma sashe na. A'a Abdul, wannan batu dai duk wanda ya ji ya san gulma ne da jin baki. Tsakani da Allah tuntuni ka san zaka yi aikin fenti a gidan nan baka sa an yi ba tun kafin ka dawo, sai yanzu da ka dawo ne zaka wani tattaro min kayanka ka dawo sashe na. Wato dai shikenan ni ba ni da sirri ko duk wanda ya kwaso gayyarsa sai waje na zai sauka. To ta ina ma zan yarda ni ko in yi rayuwa hankali kwance da kai san kace can ƙato a sashe guda bayan na san ina da budurwar da kace kana so a cikin wannan ɓangare. Hajiya, ban gane wani irin magana kike yi ba. Kenan dan Minal tana zama a nan tare da ke shikenan ni kuma ba zan dawo in zauna a nan din ba. To me laifin zaman nawa tunda dai ni ba dodo ba ne balle ki ce zan bi dare in cinye miki ita. Ya faɗa raya ɓace. Tsohuwar nan fa ya lura da cewa magana kawai take nema da shi. A'a fa ko ma me zaka ce sai dai ka ce wallahi, amma ni ba za ku mai da nisa karya ba bayan ka san yadda Allah ya ɗora min saurin yin bacci. So kake ni ina cin saman gado ina baccin asara, kai kuma kai da ita kuna zaune a falo kuna hira. Kai ɗin nan dai mai ido a tsaitsaye, Allah kaɗai ya san abin da zaka iya aikatawa a bayan idona. Don haka maganin kar a yi to fa kada a soma shi yafi. Kenan dai Hajiya kina nufin so kike yi ki ce min baki yarda da ni ba, wato ga ɗan iska ya dawo ɓangaren ki ko? Saurin taron numfashinsa ta yi da cewa a'a wallahi, kar ka yi min kage ka sa min magana a baki ka sa ni faɗin abin da ba shine a cikin zuciyata ba. Ni dai gaskiya nake faɗa maka dan kar ka yi zaton cewa ko rashin yarda ne yasa ba zan yi shaidar ka ba. A'a, kulawa dai nake nunawa dan yanda na ga kana nan nan da ita to fa ana iya samun matsala. Ba dai fata nake yi ba, Allah ma dai ya kiyaye. Dan ni ban haifi ɗan iska ko yar iska ba, insha Allah kuma zuri'ata ba za ku lalace ba. Duk ma mu bar maganar nan, ba dai ka ce zaman kwanaki kawai za ka yi ka koma naka sashen ba, to ga sharuɗa. Na farko, babu doguwar hira da za a raba dare ba a je an kwanta ba. Na biyu kuma, ba kai ba haurawa sama, ko magana kake so ka yi da ni sai dai ka jira idan na sako ko kuma ka kira ni a waya. Na uku kuma, kowa ya zauna a inda yake ato, dan mu a zamanin mu ko hannunki kika sake kika bar namiji ya riƙe sai dai ki wayi gari ki ganki da ciki riki riki. Wai dan Allah jama'a mai Hajiya ta ɗauke shi bawan Allah da shi har shine za a kafa masa wasu sharuɗa dan kawai zai yi zama na kwanaki 2 a sashen da ba nasa ba. To ya San Hajiya bata san shi ba ne, yanzu ne zai gwada mata cewa da gaske fa auren yake so, ko dai ta tashi tsaye ta tura a nemo masa auren jikarta ko kuma shi yayi gaban kansa. Hakan ne kuma yasa a wannan safiyar zaman da suka yi na karin ya tsiri nuna kulawarsa akan Minal ɗin da gangan a gaban Hajiya. Ti Minal ɗin ta haɗa da niyyar karyawa da shi kamar ko da yaushe, domin so take yi ta gama da wuri ta wuce unguwar malamai. Dan rashin Sultana a gidan yasa tana jin gidan babu daɗi. Dan idan Sultana tana waje ta iya ɗaukewa duk wanda take da shi kewa saboda barkwancinta. Sai gashi ita da ta haɗa tiwa kanta sun yi raba daidai ɗin shi da yake, domin idan ta kurɓa tana ajiyewa shi ma zai ɗauki kwaf ɗin ya daidaita daidai bakinta ya sha. Da suka shanye ti ɗin kuma kunun gyaɗar da Hajiya ta zuba masa ya koma yana bata a baki, har ma in kunun ya ɗan dangwali gefen bakinta saboda tsabar iya shege. Yatsarsa yake kaiwa wajen ya goge kunun da shi ya lashe da haƙoransa. Duk wannan iskancin da yake yi Hajiya kin kula shi ta yi, don ta san wani abin ma yana yi ne saboda ɗazun ta yi magana, to ba za ta biye masa ya nemi mai da ita sakarya ba. Shi ko kunyar ta baya ji, waya gaban idon ta yake ya zauna yana ci da Minal abinci a baki. Ita dai ido da baki kawai ta saki tana bin sa da kallon ikon Allah, saboda yanda shi uban gayyar ya nuna kamar ya manta da zamanta a wajen. Abinci ya ɗebo a cikin cokali ya ƙara nufo bakin Minal ɗin da shi. Ha na ce, Allah kuwa ina faɗa miki idan baki tsaya kin ci abincin nan ba, babu inda zaki je yau a gidan nan. Ta ce, to yaya ai na faɗa maka na ƙoshi. Ni fa ti kawai nake sha da safe, amma kalli fa ka gani tun ɗazu kake ɗora min kuskus ɗin nan bayan na sha ti na sha kunun gyaɗa. Allah idan ka matsa min amai zan yi. Ta ƙarasa faɗa a marairaice, don wallahi shi dai ke aikatawa amma ita kunyar ke kamawa. Ya ce kalli fa ki gani saura kaɗan ya rage, daure kawai ki cinye sai ki je ki kwanta abinki don yau babu zuwa yawo. Ni da ke a gidan nan za mu wuni muna ɗebewa Hajiya kewa. Hajiya me za ki dafa mana anjima? Banza Hajiya ta yi da shi kamar bata ji me yake cewa ba. Hajiya, ni dai dan Allah ki yi masa magana ya ƙyale na haka, wallahi na ƙoshi. To dan ubanka ta ce ta ƙoshi, ai sai ka ƙyale ta haka ko ana dole ne. Gaba ɗaya ka bi ka matsa wa yarinyar mutane. Saboda tsabar rashin kunya ma a gabana ka ajiye ta kana bata abinci a baki. Wai yaushe ka zama haka ba da labari ne Abdul, ke kuma ɗayar munafukar. Ina ce tun ɗazu baki yake kina karɓa kamar baki san da zamana a wajen ba. Sai yanzu ne zaki sako ni a shirman ku? Kai kuma Allah na faɗa maka idan baka daina wannan bare-baren jikin ba, to fa tattara ta zan yi wallahi ta koma gidan ubanta. Dan ba za ku dinga abubuwanku a gabana ba. Idan ku ba ku san kunya ba, to ni ku bar ni da jin kunyar. Haka dai suka gama karin safan Hajiya tana ta faman mita. A wannan ranar kasawa yake yayi ya tsare ya hana Minal zuwa ko ina kamar yadda ya ce. Don tun da ya tattaro ya tare a sashen Hajiya, idan kun ga ya fita to masallaci zai je. Yana dawowa kuma zai koma, don hatta baccin da ya ce Minal ta yi bai bar ta ta yi ba. Da shi suka shiga kicin da rana. Larai na ta yi masa tsiyar cewa kar ya ba da maza fa, don in ya ce haka zai yi to kafin auren zai zama mijinta ce. Tun Minal na nunnoƙewa don dole ta gaji ta saki jiki, saboda yanda yake nuna damuwa da kulawarsa maɗaukaki a kanta. Motsi kaɗan za ta yi zai fara tambayar menene ya faru. Haka ya dinga ririta ta irin riritawar da bata taɓa tunanin samun kwatankwacinsa a tare da shi ba. Duk da hakan ya yi matuƙar faranta ran Hajiya, amma sai bata nuna ba. Sai ma kushe su da ta dinga yi akan idan ba su kama kansu ba dukkaninsu za ta kora su su bar mata gidan. Da dare yayi shi da kansa ya fita bayan ya tambaye su abin da suke son ci. Ya je ya siyo ya dawo suka zauna su su ukun suka ci. Karfe 10 na dare Hajiya ta raka Minal har ɗaki, sai da ta tabbatar da cewa Minal ɗin ta rufe ƙofarta da makulli kafin ita ma ta shige nata ɗakin. Washe gari ma bai fita ba, yana manne da Minal ɗin har su Milat da Maryam da Sultana da kuma Maimun suka iso gidan, domin ko da Mun ta iso can gidan su Milat ta sauka abinta, a cewar ta ko za ta koma gidan Hajiya sai sun gama biki. Hajiya na yi wa su Kabir maganar gobe za su gyara sashen saukar bakin gidan. Ta ce dan a nan gidan bakin mu za su sauka tunda akwai isassun masaukai ba sai an kai su hotel ba. Don haka ki shiga ki duba abubuwan da ake buƙata wanda babu a sashen sai a siyo. Abincin da za a ci kuma har a gama taron biki kowa ya watse, mun yi magana da Hajiya 'yar Ba'u, ita ce za ta dinga girkawa. To kayi kyan kai kam, don dama ni ma na so na yi maka magana. Allah ya sa dai a gama taron lafiya. Kun yi magana da iyayenka sun faɗa maka ranar da za su iso kuwa? Ba mu yi magana da su ba, ya bata amsa. Tunda Minal ta ji kukan motar ta, ta san Sultana ce ta dawo gidan, don ta faɗa musu cewa AK ya hana su fita ko ina, gashi kuma gobe ne za su gabatar da event ɗinsu wanda suka shirya gabatar da shi a makaranta, don haka ta san dole dama za su biyo ta. Sai dai ga mamakinta, ko da suka shigo sai ta ga har da Mun a cikin tawagar tasu, da gudu Sultana da Mun suka kwaso, ita Sultana Hajiya ta nufa tana faɗin ta yi kewarta.
Ita ko Mun wajen Minal ta nufa. AK yana ganin hakan yayi saurin shiga tsakaninsu, ya maida Minal ɗin baya yana ɗaure fuska. Ke, me haka kuke yi daga shigowarku? Zaki wani kwaso da gudu ki ce wai zaki rungume ta. Baki ga kin fita girman jiki ba ne? Ko salon dukkaninku ku faɗi ku jawa mutane aiki. AK manya, shi fa ba komai yasa ya shiga tsakaninsu ba sai kishi. Ta yaya ma zai yarda yana zaune yana kallo ita Mun ɗin kawai ta wani kwaso da gudu ta ce za ta rungume masa mata? A'a, sam fa babu wannan maganar. Ita kuma Minal ɗin zai ja mata layi da yanda ya ga suna yi. Kar ma Sultana ta ji labari, dan ya lura da yarinyar nan shegen son jiki gare ta, ko zama za ta yi sai ta jingina ko kuma ta kwanta a jikin Minal ɗin, duk ta sakar mata nauyi. To shi fa ba zai yarda da hakan ba. Abu in dai nasa ne ya fi so ya ci gaba da zama a matsayin nasa kawai. Ta ce kai yaya, dan Allah mun daɗe fa ba mu ga juna ba, ai kai ma ka san dole in so rungume ta, dan in ji ɗumin bulodina a nawa jikin. Aiko ba za ki ji shi ba, dallacin nemi wajen zama ki zauna, ko kun girma amma har yanzu kun kasa daina behaving irin na yara. Tura baki ta yi, ta miƙa hannu ta kamo na Minal ɗin wacce ta miƙo mata hannu. Ke ‘yar nan, ke kuma daga ina kika faɗo nake ganin ki daga sama babu labari? Hajiya ta tambaya tana bin Mun ɗin da kallon mamaki. Daga Lagos mana zuwa Zaria, kuma dan zan zo ai bai zama dole sai na kira na faɗa miki ba ko? Kuma ni biki na zo, shi yasa ma ban sauka a nan ɗin ba, na sauka a can gidan bikin da na zo. Ikon Allah, ita uwar taki ita ce duk ta kitsa miki hakan kafin ki baro garin naku, wato har kin kai matakin da zaki shigo garin nan amma ki kasa sauka a gidan nan, sai dai ki sauka a can wani gidan da baki haɗa uwar komai da su ba ko? To ko kin ki ko kin so, ni dai ni ce dolen ki dan ubanki, babu dangin iya balle na baba, kin je gidan mutane kin tare, to uwar me kika zo yi min a nan ɗin? Tunda ni dai ai ban tura miki katin gayyata ba. Yara iyayenku sun bar ku a gaban su sun isa aurar da ku. Ni dai wallahi in ma bakin jini gare ki ba a waje na kika ɗauko ba, sai dai a can gefen uwar taki. Kuma insha Allahu iyayen naki za su iso su same ni ne. Ba za su bar garin nan ba sai sun tsaida zancen aurenki da koma wane ne, in ba haka ba ni da su ne. To wai Hajiya ni ce miki na yi na shirya yin aure a yanzu ne? Aikin banza, dama waye zai tsaya biye miki? Wace ce ke da kike zaton cewa dole sai an ba abin da kike so za a yi miki aure? Ko kin tashi ko baki tashi ba dai dole a aurar da ke. In ba ma rashin zuciya da rashin sanin ciwon kai ba, ko kenan kullum kuna siyan ankon biki kuna zuwa bikin ƙawaye, amma ko kishin a ce ku yi auren ba kwa yi? To ga ta nan dai, ita naki ‘yar uwar daga mutuwar aurenta har ta samu wani mijin. Ke ko kina nan kullum sai ƙara girman jiki da yawan shekaru kike yi, amma shiru babu mashinshini. Ki ji da kyau, to bana na shirya tsaf, babu yaro ko yarinyar da zan ƙara bari su shekara a gaban iyayensu in dai sun isa aure, kuma suna da halin yi sai sun yi. Duk ku gama tsalle-tsallen ku, ni ce maganin ku wallahi. Kun ga ku tashi mu je ciki dan Allah. Minal ta faɗa tana tarar numfashin Hajiya saboda jin da ta yi Hajiyar tana neman mai da chapter ɗin ya juya kanta. Shi ko dama yake tunda aka fara surutun ya miƙe ya bar musu falon. Dan wallahi ya sani kaf Hajiya tana iya kwafsa masa a gaban yaran nan. Bai kuma bar falon ba sai da ya kai bakinsa daidai kunnen Minal ya shaida mata cewa bai fa yarda da wani runguma-runguma ba, sannan ya fice abinsa. Jin Hajiya na ci gaba da surutunta na fama. In ba haka ba, dan Allah me kuma na yi musu terere daga zuwan Mon ɗin za ta wani fara shelanta mata cewa ita Minal ɗin ta samu miji. Ita fa Hajiya matsalar ta kenan, duk maganar ta zo bakinta faɗin ta take yi kawai. Ba ta wani lura da ko suwaye a wajen, salon duk ta sa ƙananan yara su gama raina mutum. Basar da kashedin da yake yayi mata Minal ɗin ta yi. Tun bai bar falon ba, ta waske ta je ta rungumo Mun ɗin irin rungumar da ake wa mutum na gefe, tana mai ci gaba da cewa, ke ma dai kamar wata wacce baki san halin Hajiya da zaki wani biye mata kina son ɓata ranki daga shigowarki ba, ko hutawa baki yi ba, ku wuce mu je ciki kafin ta huce, don Hajiya kwanan nan ba ta da wani magana sai na aurar da mutum. Eh lallai kam, ai dama dole ki goyi bayan ‘yar uwarki, ni ki kwaye min baya. Kwana nawa ne dududu ita Maimunan za ta yi ta tafi ta bar ni da ke a gidan nan? Batun aure kuma dan uban mutum ko ya ƙi ko ya so dole ya yi shi. In mutum bai yi ta arziki ba ai ba abun kunya ba ne in kun ji shela a masallaci ana sanarwa, dan mu ba yau farau a kanmu ba mu yi wa mace auren bazata. Oke, wato ma ga azababbiyar tsohuwa ko? Shine har kike cewa ku wuce ko? To kar ku sake ku ce za ku hau min sama. Gara ma ku tattara ku zo ku fice min a sashe, dan babu wacce na gayyato a cikin ku. Tsaf suka miƙe ganin abin na Hajiya ba mai karewa ba ne, suka fice daga sashen zuwa sashen Hajiya Jummai. A can suka baje hajar su ta hirar yaushe gamo, tunda dai babu laifi an daɗe ba a haɗu ba, kullum sai dai chat da kuma kiran waya. Suna cikin hirar ne kuma Minat ta kawo zancen zuwan da Bash ya yi wajenta da kuma labarin Minal ɗin da ya tambaye ta.
Duk sai da ta bawa Minal ɗin labari, sannan kuma Milat ɗin ta tambayi Minal ko Bash ɗin ya zo wajenta, don Allah ya sani ita dai ba ta so Bash ɗin ya bayyana. Ta so a ce ko Bash ɗin ya bayyana sai komai ya kankama tsakaninta da AK. Ba kuma wai don ba ta son Bash ɗin ba ne, don dai ta fi son a ce AK ne ya samu Minal ɗin akan duka sauran waɗanda suka nuna ra'ayinsu akan ita Minal ɗin. Sosai jikin Minal ɗin ya yi sanyi, ba tare da ta ba wa su Milat ɗin amsar da suke so daga gare ta ba yayin da suka zuba mata ido. Ta yi matuƙar mamaki da jin cewar har yanzu ashe dai Bash ɗin nata a shekarun baya ɗan gidan masta wai ashe har yanzu bai manta da ita ba, tun da gashi har ya iya neman ta a ranar da ya ganta. Allah sarki, rayuwa kenan. A baya ba ta taɓa zaton cewar za su yi rabuwa ta ba zata irin rabuwar da suka yi da shi ba, wanda ko sallama ba su yi a yayin rabuwar ba. Bayan aurenta kuma, tunda ta tabbatar da cewa shi kenan ta rasa shi, sai ta rungumi ƙaddararta, duk da cewa a lokacin tana da namba ɗin wayarsa. Amma ba ta taɓa gwada kiransa ko sau ɗaya ba, saboda ba ta san me za ta ce masa idan ta kira shi ɗin ba. A wajen Aisha ta samu labarin halin da ya samu kansa a ciki. Yayin zuwansa gidan Hajiya kuma bata taɓa tattauna maganar da su Milat ba. Su ma kuma tun bayan aurenta babu wanda ya ƙara tada hira wani daga cikin samarinta a cikinsu. Sun tona ƙasa sun binne komai saboda ba sa son hankalinta ya tashi. Daga baya ne ma take jin cewa wai baya ƙasar. Lokacin da ta samu labarin hakan ta bi shi da fatan alkhairi saboda ba shi mutum ne yana daga cikin mutanen da ba za ta iya mantawa da su ba. Don ya nuna mata ƙauna tun zamanin da take ƙuruciyarta. Ta kuma yarda cewa Allah ya yi cewa ba shi ne mijinta ba, shi yasa tun farko bata ba shi damar zuwa gidansu ba. Sai gashi kuma yanzu kwatsam yana son dawowa gare ta a daidai lokacin da ta amshi soyayyar waninsa, bayan kuma shi ɗin ta da goge shi a cikin memory ɗinta. Yanzu idan ya dawo ya ƙara gabatar da kansa a karo na biyu, yaya za ta yi, da wani fuska za ta tarbe shi? Alhali ita tuntuni ta da yi wa tasa soyayyar kabari ta binne a matsayin matacce. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu shiri na gaba.